Ansari qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man suni'a ilaihi al-ma'ruf ko man suni'a ilaihi ma'ruf falyujizhu, wanda duk aka aikata masa abin kirki to ya sakawa wanda ya yi mar abin kirkin da wani tukwici da zai ƙarfafa magwiwa. Fa in lam yajid ma yujzihi, idan bai samu abin da zai ƙarfafa masa gwiwa din da bashi tukwici ba, to falyusni alai. Manzala ya ce to ya yabe shi, ma'ana ka tsaya ka gode masa sosai, godiyar da take nuna ka ji daɗi. Kun gane maganar? Baka samu wani abin aljihu da zaka miƙa ma ba, to ka tsaya kai yabo gare shi, ka yaron nan ka kyautata min wallahi, Allah ya saka maka da alkhairi, yaron nan irin ku ake so ku yi yawa a gari. Kaga wannan kalmomi ne na yabo, to wannan zai ƙarfafa masa gwiwa gobe ma yawa wani irin wannan abin kirki. Kun gane maganar? Fa innahu idza asna alaihi, domin shi idan ya tsaya ya gode masa sosai godiya da baki, to faqad shakarahu, hakika ya gode masa. Kun gane? Wa in katamahu faqad kafarahu. To kaji, in kuwa aka yi maka abin arziki ka ɓoye, shi wanda baka nuna maka gode ba, baka bai wani labari ba balle ya gode masa, manzo Allah ya ce to kayi butulci. Ina fata an gane. Manzo Allah ya ce wa man tahalla bima lam yu'ta, wanda diye ado da abin da ba a bashi ba. Kun gane wannan Hausa kuwa? Wanda yayi ado da abin da Allah bai bashi ba, asalin abin ba nasa ba ne, ba motarsa bace, sai je ya aro, ya zo ya hau yake doro a unguwa, ko kuma ya je wajen wata mata ya nuna masa shine alajin binni na guri kaza. Wannan ba ya yi ado da abin da ba bashi ba kenan. To manzo Allah ya ce fa ka anna ma labisa sauba zuur, kaman ya sanya tufafi ne na kire, ma'ana kaman yayi wa Allah ƙarya ne. Duk wanda ya ado da abin da ba nasa ba, to kai tsaye abin da ake nufi yayi wa Allah ƙarya. Kun gani? Ka hau motar da ba taka ba ka ce taka ce. Ka je za ka auri wata mata ka gaya mata kai Alhaji ne, kuma shi Allah bai kai ka maka ba. Ko mu gani bai? Ko kuma wani tufafi na ƙarya na mai tsada ba naka ba ka sa ka je ka fanta ma. Duka wannan shine kawai. A taƙaice ƙaryar arziki jama'a. Shi Allah ya san bai azurta ka ba, sai ka je wani gurin ka ce ya azurta ka. Ko kun gane? To kai maƙarya. Kamar yadda kuma in ya azurta ka ka je wani gurin ka ce kai matsiyaci ne. Ko ba gane ba ne? Akwai almajiran da suke kwana akan titi a nan garin, amma a garinsu masu kuɗi ne. Kun san da wannan maganar? To su ma labi su saba zuwa. Da haka hadisin na abin da yake nuna mana, lalle in mutum ya aikata abin kirki gare mu, mu yabe shi, mu ƙarfafa masa gwiwa wanda zai ci gaba. Wannan ne ya sa Abu Zaid, kun gane? Ko Abu Abdullahi, Abdullahi bin Zaid Alqirawani, arsalar sai ce ya halatta ga wanda ya ba da hibati sawabin. Ku tsaya ku gane wannan karatu.
Bara musu kashe shi kawai a shiga wani.
Wanda ya ba da hibati sawabin, wannan magana ta tana shiga mana karatu. Ya halatta ya janye.
Wanda ya ba da.
Hibatu sawabin. Kun san hibatu sawabin? Kyautar da aka yi ta tun asali don tukuicin da za a samu. Ana yin ta kuma ya halatta yi. Kai ne kake a can a ƙauye, kana da ɗan uwanka alhajin binni a nan a cikin gari, kuɗi har ya mai yawa. Sai ka taho za ka gan shi. Daga can sai ka rinci kuɗi ka siyo daƙwalan zakaru guda huɗu. Kun gane? Da ka zo kuwa gaisa, a ya mutanen gida, alhamdulillah, ya jama'a.
Ya 'ya'yan namu, ka danƙa masa zakarin nan guda huɗu maka maka. Yanzu jira kake in za ka tafi gida, lalle ya samu wata kyautar da ta linka kuɗin zakarin nan ya baka. Wannan ita ce hibatu sawabin.
Na'am.
Shi fa asali wani ma fa ba kuɗinsa ba ne, baranta ya sayo zakarin. Zan je birni gurin ɗan uwana wane, ranta min dala na ɗan samu 'yan zakaru in tafi da shi, aka ba shi rance. Da niyyar in ya zo lalle ɗan uwan nan nasa zai masa wata kyautar da zai je ya biya bashi ya samu rara.
Allahu akbar.
Don haka da ya zo zai tafi, to wane zan koma. To madalla, a gaida 'yan gidan, a gaida 'yan gidan.
Haka dai.
Ko ba gane ba ne? Sai ya ƙi bashi ko sisi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yana jiran watakila ko in za su rabu ne. To har ya rako shi gurin hawa mota, ya hau motar, ya ga ba abin da ya biyo baya.
Amma sai in fasa in ce sai shi.
Kun gane?
An fasa ce da kai.
To in motar idda ya hau, da an fara tafiya akan gadan nan ya ce a ajiye nan. Eh, ai daman ƙarshen haɗuwa shine gurin hawa mota ko? To ka hau motar an fara tafiya bai ce ga wani abu ba. Sai ka ce a ajiye ka.
Ka fasa.
Eh.
Tafiya ba zai yi ba.
Idan ka dawo sai ka ce da shi, Alhaji, zan koma da zakarin nan.
A ba. Sun an yanka ba.
An ci da kai.
An yanka ba.
Ai da kai gaji.
A ba na ai.
Ya halatta ya koma da zakarinsa.
To.
Ina ce maka ya halatta a shari'ance.
Na.
Asali ya halatta ya kawo kyautar dan a yi masa tukuici. Kuma in ba a ba shi tukuicin ba, ya halatta ya janye kyautar ya koma da zakarinsa.
Allah.
In an yanka fa a biya shi.
To.
Ko ya ko ya samu kuɗi ya je.
Yanzu idan ya zo ya ce ya fasa a ɗauko masa zakarin nan, ku a tunaninku, a fahimtar ku da karatun, laifin waye?
Laifi mai gida.
Laifin Alhaji ne.
Saboda mawadaci ne.
Shi ai ya san a can a gidansa bai ci zakarin ba.
Gaskiya ne.
Kuma bai da ƙarfin da zai ci su.
Ba shi da ƙarfin da zai ci. Amma ya ɗauko su daga wani gurin ya kawo mar, kuma ya hana shi 100. Don haka in ya zo ya ce a ɗauko min zakarin nan zan koma da su, ba laifi a ciki.
Kai, akwai aiki. Aiki mai jai.
Ya zama ta ɗan kama kyauta.
Ko ba gane ba ne? Ai shi abin da yake so, alal aƙalli in an yi kara, idan shi ya jajirce ya siyo wannan zakarin ya kawo, to alal aƙalli shi alhajin ya ƙiyasta zakarin nan za su yi nawa.
Na'am. Ashe za su yi 10,000.
Kowanne misali zai yi dubu kaza kaza. Ya dunƙule kuɗin da za su iya biyan zakarin nan. Ya nemo, ya samo wasu kayan sawa masu kyau wajen kala biyar ko huɗu.
Wanda shi bai da kuɗin siyan su.
Wanda shi ba shi da kuɗin siyan su. Da wani turmin zane guda biyu ya ce wannan in ka je ka bai matanka, wannan kuma ka rinka sawa. Zakaru kuma an bashi ya ɗauko su, ga kuɗin su ga kuɗin mota, ya je ya biya. Da ya sawo rigar nan yana yawo a gari sai ya ce kuɗin ɗan uwansa ya je guri kaza.
Kan abu Akwai kirki gare.
Kaga an samu zumunci ya ƙullu, kuma a cikinsu kowa ya samu lada.
Allahu akbar.
Amma a lokacin da shi mai shi ya riƙe abinsa, kai mara shi sai ka zo ka ce a ɗauko mun tsaraba ta. Wannan shi ake kira hibatu sawabin.
Na'am.
Kyautar da zaka kawo, shi kansa wanda ya ka kawo fa ya san baka da ƙarfin da zaka bashi wannan abu. Don haka ake so a ƙiyasta abin da ya fi abin da ya bayar a bashi domin gobe ya kuma. Ina fata kun gane. Karatun yana na Risala. Kun gane? Risalatul Qirawani ya tattauna akan ya halatta a bayar da hibatu sawabin, kuma ya halatta a fasa idan ba a samu mukafa'a ba. Shine karatun. Ina fata kun gane. To shi kuma wani da ya zo zai tafi, shi kuma ba ɗan uwansa ba ne ma. Irin masu yana kawo ruwa gidan ne, an saba. Sai zai tafi garinsu. Sai mai gidan nan ya ɗebo turaman zannuwa guda uku. Ya ce wannan ka bai matanka, ka bai babaka. Kaya masu kyau masu tsada ya ɗebo ma wajen kala biyar. Yadi wanda ba a ɗinka ba wajen yadi 20, ya ce wannan kuma ka ɗinka ‘ya'yanka. Sai da ya bashi wannan ya tafi. Bayan ya shi alhajin har ya koma cikin gida, sai ya dawo sai aka kirawo shi.
Yana bi kuɗi.
Sai ce wallahi yayi mantuwa a lissafin da suka yi na kuɗin ruwa akwai wata Murtala 3 ta shekaran jiya waccan.
Shi ma maka wanga alherin.
Shi wanda aka bai wannan kaya.
Ya manta da wajen Murtala 3.
Ya manta lissafi akwai kuɗin sa Murtala 3 da bai bashi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Murtala 3 wanda aka ma alheri wa
Alhajin nan ya sai ya cije. Ya ce to bari in samu canji a cikin gida. Da ya je sai ɗauko Murtala 3 ya taho da wani turmin zani. Ya ce ga Murtala ukun ka. Amma wannan turmin zanin a cikin wannan kayan da zan baka yake na mance lissafi. Ɗauko su in sake lissafa ma. Dan ya dubara ya ɗauko turmin zanin.
Eh.
Sai ya ɗauko kayan nan.
Gaba ɗaya.
Da ya miƙo mar sai saka turmin zanin a ciki ya riƙe jakar ya ce to waccan Murtala ukun ka haƙƙinka ne a kaina ya zama wajibi in baka. Amma ni kuma duk wannan lissafin da ne maka ganin dama ta ne. Don haka yanzu na fasa. Eh?
Dama shi ne.
An biya shi kuɗinsa.
Haka ne.
Biyan bashi ai wajibi ne.
Haka ne.
To an yi kyauta ba. Ba sai da wace.
Ta ko ta koma.
Eh, ƙwarai kuwa. Ai gwarar ta koma ɗin. Me amfani wanda bai san alkhairi ba?
Bai san alheri.
Kaga kara ko ta sisi shi ba koya ma gidansu ba.
Bai san ta ba.
Bai san ta ba. Kuma bai ma san abin arziki ba.
Bai sani.
Ka gani?
Ke da kwaf.
To da haka dai hibatu sawabin ya halatta a yi ta kuma ya halatta a janye idan ba a samu mukafa'a ba. Kuma duk wanda yake a cikin al'umma yana yi musu abin arziki su ba sa yi masa mukafa'a. To idan ya daina laifinsu ne. Kun gane maganar? Idan ya daina laifinsu. Allah ya dace da mu. Wannan addini namu akwai hikima a ciki. Wannan ba wata hikima ce ta asadar da zumunci, a ga mutuncin juna, a karrama juna, a mori juna. An gane? Mun faɗa a can baya a lokacin da muke karatu akan zumunci. Na ce duk in Allah ya bai ɗan uwanku arziki, to kar ku ce za ku mu'amalance shi irin yadda kuke mu'amalantar ɗaiɗaikun wanda ba su da arziki. Yanda na je mar sai ya zo min, to zumuncin zai lalace. Shi yana da commitment ɗin da baka da shi. Yana da matsalolin da baka da shi. Don haka kai in ka je da ƙafarka, to shi kuma a lokacin nan ya dage ya yi zumunci da aljihunsa. Kun gane? Idan ka ce yanda na je da ƙafa shi ma sai ya zo da ƙafa, za a samu matsala. Amma fa kuma kai ma kar a zo maka. Kun gane? Kai ma kai ƙememe ka kama tambayar dangi baka ba da komai ba. Ba daidai ba ne ba. Ina fata an gane. Allah ya dace da mu. حدثنا مسدد قال حدثنا أبو عوانة عن الأعمش عن مجاهد عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من استعاذ بالله فأعيذوه ومن سأل بالله فأعطوه ومن أتى إليكم معروفا فكافئوه فإن لم تجدوا فادعوا له حتى يعلم أن قد كافأتموه. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wanda di ya nemi tsari, ya nemi tsarin ku da Allah, ma'ana ya haɗa ku da Allah ya nuna muku baya son abu kaza, shine ya nemi tsarin ku ya haɗa da Allah, to fa'izu lalle ku tsare. Ma'ana dan Allah kada ku yi min kaza, ko dan Allah kada ku bari a yi min kaza. To tunda ya ce dan Allah ɗin nan, kada ku yi masa wannan abun, kada kuma ku bari a yi mar. Shine manista alakum billahi. Kun gane wannan maganar? Wa man sa'alakum billahi, wanda ya roƙe ku kuma ya hada da Allah ya ce ku bani dan Allah, fadu, to ku bashi. Ta ga fa karatun nan jama'a. In ka kalli halin da muke ciki yau, ka kalli wannan karatun, sai ka ga to wani nauyi ne kuma mu yanzu yake akan mu gagari. Dan me mutane za su zo su ce ku ba mu dan Allah, a cikin kala 10 da suka zo, kala biyu ne masu gaskiya.
Duk takwas.
Takwas ɗin kai da kanka ka gane ƙarya yake. Ko ba gane magana ba? To yanzu wanda ka gane ƙarya yake yi kuma ya zo ya ce dan Allah, ya za a yi?
Aka bashin kana da hali.
To kuma ka gane ƙarya yake kuma.
Ƙyale shi za a yi. Amma shi ai ƙarfafa mai gwiwa ake.
Akwai wanda zai zo ya roƙe ku. Kun gane? Sai kun tattara ma kuɗi sai a gashi a teburin giya.
Ɓarna ke ta gaske.
Yanzu gobe sai ya zo ya ce da ku dan Allah, ba shi za a yi ko ƙyale shi za a yi? A malam kuma nake tambaya.
Kan Allah raka shi zai da duka.
To wannan shine matsalar. Gashi shi kuma ya ce wanda duk ya roƙe ku dan Allah, to ku bashi. Wanda ya nemi ku tsare shi daga wata musiba dan Allah, to ku tsare shi. Kun gane? To ko da za a yi aiki da maganar ku bashi ɗin nan, to dai dole a yi karda dan waye yake da uzurin roƙon tsakani da Allah. Wane ne kuma ƙarya yake? Ba dalilin da zai sa ka gane ƙarya yake, ko dai jiya ya zo, yau ya dawo. Ko kuma da aka bashi sai aka same shi a wani gurin yana faɗin wata magana irin wannan ko aka san wannan, ko kuma yana aikata wata ɓarna. Kun gane? Yanzu akwai wanda ya zo wannan nan gurin shekaran jiya, yana faɗin maganar wanda suka gane al'amarin suka gane kawai shi kansa ma a cikin ƙwaya yake a lokacin. Ba hayyacinsa yake ba. Kuma ya lemun kwa lokacin da yake faɗa suka ce wallahi ba hankalin sa yake ba, ku bari ku gani zai dawo. Ana jima sai kuma dawowa gurin, wai bai ma san ya zo gurin ba. Ko ba gani ba ne? Abu ya zama a madadin a ce duk inda aka ga mutum irin wannan a tsaya tsayin daka haikan a taimake shi. To yanzu sun yi discouraging ɗin mutane. 'Yan ƙwaya sun shiga cikin harkar, sun mai da ita sana'a, sun mai da ita wani group na musamman, su aiki su kenan. Duk yawan sana'ar garin nan, wai mutum ya rasa yadda zai da sana'ar da zai yi sai ya riƙe 'yan leda yana yawo unguwa unguwa yana cewa shi matafi ne. Duk yawan sana'ar garin nan, gwari ka ɗau buhu ka rinka ɗaukar fiya watan nan, leda roba fiya watan nan, ka je a baka kuɗi, wannan halakka ci kuma sana'a ce. Ko ba ku gane ba? Ko kaɗan ba na ganin laifin masu ɗaukar roban nan suna yawo lungu-lungu. Sana'a ce. In dai ba za su haɗa da sata kayan wani ba. Ko baka da jari kai a nan garin shekaran jiya jiyan nan makaho ya wuce nan gurin yana tallan fiya wata. Makaho ne sosai, original makaho. Amma ya yaye kansa daga bara, baya yi. Tallan fiya wata yake. Kuma habbadiyan can wajen masallacin ban Usman Siraja in naje ina ganin makahon nan. Har lungun can wajen kar can ta can kwangiri kwangirin nan za ka ga yana da sandansa yana. To wannan mutumin fa kafi uhu. A ƙarfafa masa gwiwa akan wannan ɗabi'ar da ya ɗauka. Kuma ni na gani akwai wanda suke man mukafa'a. Mutum ya sai ruwan 50 ya bashi 500 ya ce riƙe canjin.
Ko ba kai ne sai
Na ga wanda ya sai ruwan gaba ɗaya a wurin shi ya raba.
Yes, akwai wanda suke saye ruwan su rabar.
Su roba kawai ya kama
Can ma a wancan garejin akwai wasu Yarbawa su ma juye suke masa in ya zo. Wannan ƙarfafa gwiwa ne domin duk da za a sami masu na ƙasa su zama irinsa, da al'ummar mu ta musulmai Hausawa ba mu wulaƙanta ba. Amma babu abin da ya wuce ƙabila 'yar shekara 60 tana tallan fiya wuta don ta ciyar da kanta. Amma mu kuma a cikin mutanenmu 'yar shekara 25 tana bara. Haka muke. To a samu mukafa'a, ƙarfafa gwiwa. Wannan abin da ake yi wa wannan makahon zai ci gaba da sai da ruwa. Kuma da ganin abin da gaske yake ba yaudara bace ba.
Da gaske.
Tunda zai sayar, in an sai ya koma ya ɗauko wani. Kuma wallahi ƙabilun nan har sun gane shi, in aka ga zai shiga wani gurin da ba daidai ba, da kansu suke kama shi su fidda shi hanya. Ana ƙarfafa ma gwiwa yadda ya kamata. Allah ya taimaka mana. Don haka wanda ya zo ya roƙe ku ya ce muku dan Allah, gaskiya in dai da gaske yake, manzala ci ku bashi. Ina fata an gane. Ya haɗa da Allah, ya danganta ku da babban bango, to ku taimake shi. Amma babu dalilin da zai sa an gane maƙaryaci ne a ci gaba da ɗaukar kuɗin ana bashi. An ce gobe ma ya ci gaba da abu. An gane? Wani ya ƙudundino wata 'yar iska suka ta wannan gurin ba. Ta sawo dogon hijabi, ta goyo ɗa, nan masallacin suka zo wani lokaci. Wai mijinta ne Ya bata, an yi waye, yara ba lafiya, wani ne wani ne ya taimaka ma. Kuma kawai ɗan dandi ne ya ɗauko ɗan dandi suka to za su cuce mu. Ina gaya maka, saboda ni kama su ne. Da ya zo matar ta tsaya a can, shi kuma sai ya ɗan raƙo ne yake wa mutane bayani. A cikin mutanenmu na nan gurin, wani ya ja shi gefe ce, ka ji tsoron Allah, wannan irin abin bai kamata ya zama kaza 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 ba. Aka yi man nasiha. Da ta yi gaba ya bi ta suka je can daidai yan kwana-kwanan can, sai ya tsaya yana ce mata, ai da na ce miki kan mu je masallacin yayi zala. Ni ne na tada su abun suna zancen. To ai kai kace kuma in yan izala sun fahimci abu sun fi bayarwa, tsakaninsu suke gaddama. In dai sun fahimta sun fi kowa bayarwa, amma kuma in sun fahimta ba za su bayar ba.
Sai da ke wata yarinya baka.